Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraro, barkanmu da wannan lokacin, barkanku da sake kasance da mu akan wannan tashar ta telebijin Canal 3 Niger, lokacin da muke gabatar muku da shirin namu na Waiwaye Adon Tafiya da kan diba waɗansu muhimman batutuwan da suka ɗauki hankali a cikin wannan satin. Tare da baƙonmu na kowane mako, Malam Sumaila Ahmadu. Malam Sumaila, barka da wani lokaci. To madalla, mun gode da kasance a cikin wannan zauren. To, shirin namu dai, kamar yadda a kowane lokaci mukan yi muku tuni ga waɗanda ke buƙatar kawo tasu gudunmuwa a cikin wannan shirin na Waiwaye Adon Tafiya, gan akwai gidauniya da aka buɗe, kuma kuna ganin lambar ta, wato aiko da saƙon na gudunmuwar ta Mainita, ita ce a jikin akwatin talabijin ɗin naku. Malam Sumaila, bari mu soma da cewa kusan nake ganin wannan kila shine sati na uku da muka ɗauka muna magana akan wato ambaliyar ruwa da ta shafi wannan ƙasar. Na farko da muka yi dai, gwamnatin ta motsa inda aka kafa wani kwamiti da zai diba wannan lamarin. To sai kuma wannan da muke yi a taron majalisar ministocin da ya gudana a ranar shekaran jiya, wato gwamnatin ta ɗauki mataki na ware kuɗaɗe aƙalla miliyan 12,000, wato miliyar 12 kenan, waɗanda za a tallafawa waɗanda ambaliyar ruwan ya shafa. Ana iya cewa kwalliya za ta fara biyan kuɗin sabulu, duk da yake an ce dai an ware kuɗaɗen, a fara isar da su ga waɗanda abin da ya shafa dai ne ba a kai ba tukuna.
To, alhamdulillah, muna ma Allah godiya da kuma gidan tele da radio na Canal 3 da muke samun dama lokaci zuwa lokaci muna magana bisa kan abin da ya shahi al'umma kuma da musamman ƙasar mu ta Nijar. Wato wannan al'amari ne wanda yake da, na farko sai a ce abu ne wanda yake da muhimmanci, kuma Ubangiji Allah sa wannan niyya da aka sa a gaba ta taimaka ma al'umma bisa kan wanda ruwa ya ma ɓanna bana. Ana zancen an ware kusan miliyar 12, wato miliyan 12,000. Wannan abu ne mai muhimmanci kuma abu ne wanda yake da kyau, tunda in aka ce matsala, su wanda ta samu ba su shirya mata ba, kuma ɓangaren gwamnati da kansu kaga babu shiri. Wannan abu ya riga ya zo, Allah ya kawo shi, kuma aka samu irin wannan abu. Wannan abu ne mai kyau, mai sai dai ba nan gizo yake saƙa ba, ya kasance da aka faɗi a aikata, kuma wurin aikatawa ya kasance su wannan kuɗaɗe da aka ware a yadda za a yi su je hannun mutanen da Allah Ubangiji ya ɗora musu wannan al'amari na ɓannan ruwa. Dole sai an sa ido, tunda ai akwai mutane waɗanda har kullum tunaninsu su rayu bisa kan waɗansu, ko kuma su yi amfani da matsalar waɗansu su gina kansu. Haka muke ta taya a cikin ƙasar nan tamu. Wannan wani matsalar ta mai da aka samu, Zakari, akwai macen da ta sayi litir 1 jika 2, saboda an samu matsala ta mai ta ɗan lokaci kaɗan. In azumi ya zo, kana kallon yadda mutane suke da abin dala 20 a maida shi dala 50. To wannan al'adar babu wata hujja, al'adar mu ce ta a cikin jinin mu abin yake, a'a, rashin imani ne ko kuma wani abu ne daban. Wannan shine babban matsala. Sannan duk da gwamnati za ta yi yunƙuri na taimaka ma al'umma, to sai ya kasance su wane ne za a sa gaba wanda za su kai wannan saƙon. Tunda tahiya ce ake ita yanzu, yau gwamnati ta gwada ta ga matsala ta al'umma, ta saurari koke-koke na wannan al'amari, har ta keɓe kuɗin da ya kai miliyar 12. Kuma wannan kuɗi a ina ne aka huddo su? An huddo su ne daga cikin asusu na kwamiti wannan da aka ɗora ma nauyin amso kuɗin da aka sata. Kenan kuɗin al'umma ne aka sata jiya, yau kuma al'umma suka shiga cikin matsala, aka ce a ware wani abu daga cikin wannan kuɗin a taimaka ma al'umma. To kaga wannan abu ne mai muhimmanci, abu ne mai kyau, kuma abu ne wanda za a ma kyakkyawan zato. Kuma su kansu wannan shugabanni na riƙon ƙwarya, idan mutum ya sa hankalin shi zai ga lalle lalle wannan niyya ce mai muhimmanci, kuma abu ne mai muhimmanci, kuma abu ne wanda yake da tarihi. Da irin nan bala'in ya zo, ai hannu ake tara waje a yi tallal abin. In aka samu abin a cikin kashi uku, a kasa shi kashi uku, wasu su sace kashi biyu da rabi, da kyau rabin ya kai hannun waɗansu, kuma waɗansu su masuwa sai waɗanda aka ga dama ko kuma ake tare da su ake taimakawa.
To ina fatan wannan kai ya kasance wannan abu haka ne, kuma na yi imani da kowiya su da shi Prime Minister wanda ya sa wannan kwamiti da shi shugaban ƙasa wanda ya ba da wannan uzuri, ina kyakkyawan zato haka ba za ta faru. Kuma duk mutumin da ya kuskura aka samu hannun shi a cikin wannan al'ajabi, wannan abun al'ajabi da ya faru ga al'umma, idan aka samu mutum ya kuskura ya yi awon gaba da wannan kuɗin ko kuma ya bi wata hanya wadda take ba ta daidai ba, ko kuma ta ya arzita kanshi, ko kuma ya amfani da matsalar waɗansu shi ya rayu, to a gaskiya duk hukuncin da ya kamata a mishi, a mishi. Saboda ya taɓa yi a ƙasar mu tana yaƙi, wasu suka sace kuɗin bindiga. Ƙasar mu tana cikin yaƙi, ana kashe mutane, wasu aka ba su kwangila su ka bindiga, ba su kawo bindigogin, suka ɗauke kuɗin. Wasu kuma suka yi suka ka ta banza, wasu suka ka kartusan banza. To an saba, an daɗe ana zalunci a ƙasar nan, kuma an daɗe ana wasa da rayukan mutane. Kuma akwai mutane ina da bala'i ya kwana wanda suke jiran har kullum matsala ta zo a ware dukiyar waɗanda suke da matsalar su su mai da hata su. Ai ba shi kaɗai ba ne abubuwan da aka yi. Akwai maganar shi kan shi abin da ya shahi aihuwa da kuma ɗaukan nauyin kiwon lahiya kashi 50 cikin 100.
Za mu kai gare shi, na so.
Babu lahi yawa.
Zancen wato waɗannan kuɗaɗen da aka ware da aka diba, Prime Minister ya faɗi da babban murya, ya ce duka waɗannan kuɗaɗen ba a jira sai wasu ƙungiyoyi ko wata ƙasa ta tallafa ba. Kuɗaɗe ne da na 'yan ƙasa. Misali, an ka ɗauka wannan cikare-cikaro na kuɗin impôt da mutane suke biya da makamantansu, su ne aka haɗa, aka haɗa hancin waɗannan kuɗaɗen da za a yi wannan tallafin. Kenan ana iya cewa wato Niger tana iya tsaya bisa ƙafafunta, ba kullum sai an riƙa tallata ta in wani bala'i ya zo na a ce a kawo, ana buƙatar tallafi da sauransu.
Ga alamu wannan kuɗi ne na 'yan ƙasa ko tsakanin lanhu da kuma kuɗi wanda suka yi awon gaba da kuɗi, kuɗi ne na ƙasa, kuɗi na al'ummar ƙasa. Ai ba a kira wata ƙungiya ba ko wata ƙasa ta Turai irin na jiya wadda za ta kawo mu taimako ba, a jira wannan ba.
Kamar da yadda ake ganin minista ya kira masu hannu da shuni a zo a zauna a yi
Zakari, zakarar ƙasar mu ba matalauciyar ƙasa ba ce, jagorori ne bata samu ba. Dole ƙasashen su, wani Amerika, wani Faransa, duk wasu ƙasashe da ya gani ƙarya suke, sun sani mun fi su arziki. Me ba mu samu jagorori ba na gari wanda suke yi dan al'umma. Kuma dama ma mu ai kullum duk gwamnatin ta kwan a duniyar Nijar wadda ta zo da hankalinmu da wayanmu, ai adawar da muke da ita ba adawa ba ce ta ƙiyayya ko bin masan wani ko masan wani. A'a, dukiyar ƙasa ta amfani 'yan ƙasa, wannan shine akai. Dukiyar 'yan ƙasa ce yau aka ce ta amfani 'yan ƙasa wanda matsala ta same su. To kaga nan an kwatanta adalci ai. Na an kwatanta adalci dama ma idan ana samun haka, akwai wuya a samu matsala a tsakanin talaka da mai mulki. Zakari, ba wani abu ne abin baƙin ciki a ƙasar ku akwai dukiya ga ta kuna kallo, sai a ɗauke ta a sa ta hannun wasu tsirarin mutane su riƙe yadda suka ga dama da ita, su riƙa wadaƙa da ita, su riƙa abin da suka ga dama lokacin da suka ga dama da su da ɗiyansu da matansu. To idan aka kau da wannan tsarin, mu a shirye muke duk gwamnatin za ta zo ko ma wace iri ce, in dai kwatanta za ta kwatanta adalci da gaskiya, dukiyar al'umma ta faɗa ta je wurin al'umma. To wani abu ne wanda yake da saboda ita gwamnati da ma ba kuɗi za ta raba ma mutane ba. Idan matsala ta zo, gwamnati ta gwada tana tare da mutane, kuma ta ɗauko daidai ɗigon ruwa, ɗan adam yana son taimako. Idan matsala ta samu mutane, a ɗauki kuɗi a cikin ƙasarsu, kuɗin ƙasarsu, a je a taimaka musu, ba laifi ba ne. Ba iya ba kowa duka, kuma ba iya raba ma kowa kuɗi, amma duk abin da ya shafi wanda zai kama ɗan adam sauƙi shine ai kyakkyawan mulkin da ake cewa jagoranci na gari ko jagoranci na gari, dukiyar ƙasa ta amfani 'yan ƙasa. Idan matsala ta samu al'umma ta ƙasa, wato shugabanni su shiga su fita su nemo hanyar za a samu wa mutane sauƙi. Lalle ba a ce a samu sauƙi gaba ɗaya, amma yau a tarra mutum ko a mashi jaje ko kuma a ce mashi a wane kaya asarar kaza, amma ga ɗan wannan abin, mutum bai mance abada. To amma tahiyar da aka yi wadda haka kawai shikenan, duk lokacin da matsala ta same mu a zo a tattara wasu ƙungiyoyi da ƙasashen Turawa da wasu ƙungiyoyin mu na nan wurin a tada fa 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 kurin shikenan, matsala matsala da an zubo kuɗin, a'a, ba wannan shi wanda yake cikin matsalar ba gansu ba abada. To wannan tsarin muke tsammanin babu shi, kuma wannan abu da gwamnati ta yi, ta ci gaba da yin shi, Allah yana kallo, al'umma tana kallo, kuma Allah zai musu sakayya. Saboda shi jagoranci kamar kiwo ne. In ya zamanto kana adalci, kana kwatanta adalci cikin tahiyarka, to sai bayan ka bar mulkin ma darajar ka take karuwa. Amma duk ka zalunci jama'a, har abada dan adam kwallowar shi a hannun Allah take, har abada dan adam bai manta, kuma har abada bai dokan ka da mutunci. Ko ma mai ko ma wani ilimi kai, ko mai mulki, ko mai kuɗi, ko mai ilimi, idan ya ce ba zai wannan abin ba zai amfani al'umma ba, to al'umma ba ruwansu da shi, kuma har abada al'umma ba za su damu da shi ba. Haka ne tsarin tahiyar duniya.
Nake ganin kila wannan al'amarin zai zo ma su kansu hukumomin da sauƙi, domin kuwa sun ba da adadin gidajen da suka ruguje da a faɗin ƙasa, da asarar gowar hilayen noman da aka samu, dabbobi, masallatai, makarantu da makamantansu, dukkansu sun ba da, duk da cewa wannan a hukumance ne kuma suna takardunsu a hannu. Nake ganin kila babu buƙatar kuma a ce sai an koma ana rubuce-rubuce a ce a gida nawa ya faɗi, gida wane ne ya faɗi, a ta jan lokaci, su waɗanda abin ya shafa suna cikin buƙata.
Ina ganin masu wannan aikin ai daga jihohi ne suke aikowa.
Sakamakon
Sakamakon duk ɓannar da aka yi. Akwai 'yan ma'aikata na kamar ina 'yan shirin ko ta kwana tun daga ɓannar ruwa zuwa wuta, ko suna ake ce masu sapeur-pompier da Turanci. Yau a ƙarƙashin su ne wani aikin yake. A kowace jiha akwai su. In akwai su a kowace jiha, kenan akwai su a kowace kwamin, sannan akwai su a kowace gunduma. Sannan ina ganin akwai garin da akwai wanda ya kira ni ya ce mini yau sun yi baƙo na abin 'yan sapeur-pompier wanda suka zo su kewaya su lissafa irin ɓanna da aka yi tun daga gonaki zuwa gidaje. Ya ce mun sai da suka wuni, ya ce ya gama mutum da ƙoƙari, sai da suka yi ƙarfe 10 na dare tare shi.
Suna aiki.
Suna aiki. Akwai ruwan da ya ce in sun shiga har ƙirjin su, amma tare shi suke shiga. Wannan lissahi ne wanda ita hukuma waccan wani aiki ta yi, in ta tattara daga jiha ai ake kawo shi nan. Sannan a nan ai akwai minista da aka yi wanda yake kula da wani aiki. Wannan sakamako da suka ba da haka ne, sakamako ne wanda yake haka ne. Annoba ce Allah ya kawo, ba mu kaɗai ba ne, duniya ce duka, amma tamu za mu yi kuka. Kenan a san yadda za a yi, kamar yadda aka tsara za a taimaka ma mutane. Ba an ce za a maida mutane duka abin da suka rasa ba, a'a, amma ɗan taimako yana da daɗi. Akwai lokacin da ka ba mutum jika guda ka taimake shi, akwai lokacin da ka ba shi jika 100 ba ta amfana Sannan bayan wannan taimako da gwamnati ta ware, dole sai an sa tsari na waye kan mutanen mu na karkara a da cewar wannan abu yanayi ne, shine ake ce ma canjin yanayi.
Yana cikin buƙata.
Kuma shekara ɗaya, biyu, wannan ita ce ta uku, amma dukansu wannan ta girma. To kenan baɗi kaɗai Allah kaɗai sa abin da za a yi ko. To su ɗauki tsarin yadda suke gina sorayensu na kwana, sannan a fara tunanin yadda za a yi a fara canza tsarin nomanmu, a bar wannan noman na sai shekara kurin a zo a yi noma. A'a, ga yadda noman na shekara ke kawa, ga yadda tsarin ruwan sama ɗin ya sake, to yanzu sai mu sake ma kanmu lissafi da zama da hanyar da za mu bi wanda za mu riƙa kauce ma irin wannan matsalolin. Yana daga cikin shi ma, ko da an yi haka ɗin, to dole gwamnati za ta sa wani tsari wanda za a riƙa bin mutane ana kwatanta musu cewar a'a, tun da haka ne ƙasar ku bata iya jure ma ruwa, musamman ɗakin ku na kwana, to a sake tsarin wurin kwanci. Japan da ake girgizar ƙasa, ya gaba a gini na siminti ko andir, ɗakuna ake wanda ba su da nauyi, ko da an yi girgizar ƙasai to a ko'ina su taushe mutum su kashe shi. To tunda ƙauyukan yawancin su ƙasar su ba ta da ƙarfi, to tunda ƙasar su ba ta da ƙarfi, ba dole ba ne mutum ya yi soro ya zo shi kenan. Wani soron in ka wuce, ciyawar da ke saman shi ta hitan biyu a jibge shi kenan, kuma ciyawa nan tana nan. Wani soron in ka gan shi kuma ciyawa ta fito a saman shi kuma ana kwana a cikin shi. To a gwada musu kiɗi ya sake rawa sake rawa. To wannan canjin yanayi, shekara 3 muna samun irin wannan matsalolin, to kun ga abun nan ƙara gaba yake. To tunda ƙara gaba yake, kafin shekara ta dawo ya kamata kuma ku gyara zaman ku, a san hanyoyin da za a bi kan irin wannan abu ya fara afkuwa. Yana daga cikin wannan shi kan shi wannan kwamiti, bayan ya taimaka ma al'umma, dole sai ya bi baya da waye kan al'umma cewa ga wannan hali, duniya ce gaba ɗaya, canjin yanayi ne ya zo, to mu sai mu canza tsarin yadda muke tafiyar da mu da yadda muke yin ɗakunan mu na kwana.
Za mu shiga maudu'inmu na gaba. A zaman dai majalisar ministocin na shekaran jiya, gwamnatin ta hito da wani tsari, shine na ɗaukar kashi 50% na abin da ya shafi sha'anin kiwon lafiya na al'ummar wannan ƙasar ga dukkan wanda ya je akan abin da ya shafi aikin da za a yi mishi da makamantansu, Wato an ɗauke, gwamnati ta ɗauke mishi kashi 50%. Sannan kuma ga waɗanda ke fama da matsala na cutar ƙoda, su ma abin ya shafe su. Ya kake ganin wannan matakin da ita gwamnatin ta ɗauka ga kuma mata waɗanda ke zuwa haihuwa, su duk abin da za a yi musu da shafi haihuwa za a yi shi ne kyauta ba tare da an karɓi ko dala ba? An shi gwamnati ta ɗauki wannan matakin, yanzu ya za a yi a ce wannan matakin an bi shi sau da ƙawa, ma'ana a kasa, a tsare kuma a raka ba tare da an yi wata maja-maja ba?
To, na wurin shi ma abu ne mai kyau. Me amma fa kar ka mance, Zakari, kamar yadda muke cewa Turawa suna zaluntar mu, to a cikin ma akwai babbaku wanda sun yi Turawan lalata, kwamma ma jan baturan ma da su. Yanzu wannan tsari da aka hudo shi, darakta darakta kowace asibiti ta jihohi, ai akwai darakta janar mai kula da wani ayyukan ko? To yanzu jan aiki ya sami shi shi ma, saboda shari iri-iri a ƙasar nan an daɗe ana shirya shi. Yanzu an ga dama a lalata kuma appareil appareil ɗin. Sauran appareil appareil ɗin wanda suke aiki, wasu sun ga dama su lalata shi da gangan.
Na gwamnati.
Eh, yo shari ne. Yanzu aka yi akwai appareil da a likitan ya lalace, in aka zo sai dai a rubuta ma takarda kuma su gaya ma inda za ka je kai, inda za ka je ka biya kuɗi kai.
Takarda suke ce maka ta yi wuri kaza.
Eh, ƙwarai kuwa. To wannan shi yana daga cikin abin da gwamnati za ta sa ido ta tsare, tunda ai tahiya ce ake wadda wasu tare ake da su. Ai ba su, ai akwai mutanen da ba su tsammanin ma ƙasa za ta zo nan. A cikin 'yan Nijar ɗin ma akwai wanda ba su yi ba tunanin ƙasa za ta zo nan, ko kuma su kansu masu mulki akwai wanda ba su yi tunanin za su kawo wannan lokacin. To shi kuma wannan, muna ji a tarihin ƙasar nan an taɓa ɗauke haihuwa kyauta, wadda shi Prime Minister na yanzu akwai asusu shi ke biyan duka maganin da ake ɗauka duk wata 3. Ai ba maganin ne gwamnati wanda ake aikin take sai, ai ba ko allura ba mai kenan, duk abin da za a aiki da shi su shi ne za a yi. To duk wata 3 a lokacin da shi yana minista na kuɗi, zan yana ji na ya lokacin yana ministan kuɗi, shi wannan kwanta ɗin na biyan wannan abubuwan duk wata 3 shi ke dukkan farmasin da aka ɗauki magani a Nijar sai a turo takardun, shi ke ba da kuɗin lokacin da ake yin haihuwa kyauta. To an ce yanzu dialysis an raba kuɗi, an ce kashi, gwamnati ta ɗauki kashi 50 fannin kiwon lafiya kenan, abun jika kuma la'ari ko abun jika 5, jika 2 da rabi ne. To na wurin ma wani aiki ne sabo, ita gwamnati za ta yi tsaye akan wannan abun. Duk mutumin da zai lalata wani abun ko zai ka cikas, to zancen a saurara mai bai taso ba, zancen kuma a tausaya ne bai taso ba, saboda ai duk mutumin da zai yi amfani da rashin lahiya a kawo ma mara lahiya sauƙi, kai ka ƙi mishi. Ya zancen imani dama ba a ma tambaye ka kuma baka da shi, baka da shi, to za a gwada ma mu ma ban mu da shi. Saboda wannan aiki ne wanda yake da muhimmanci. Gwamnati ta yi ƙoƙari, mun gode mata. Allah Ubangiji saka musu da alheri shi magabata da suka hudo wannan tsari, kuma Allah Ubangiji ya sa ya ɗore. Sannan wannan abin alfahari ne, Zakari, ga duk wani ɗan Nijar wanda yake da hankali ya san wannan abin alfahari ne ga ƙasarmu. Ƙasar da ake tsammanin ba ta zo ba, ko kuma za ta durƙushe, ko kuma a'a, wahalhalu zai sa kurin ma ƙasar ta koma ba ƙasa ba, da shigantakar da ake mana, da wani wata maƙalƙashiya ta a rusar da mu, da wani harin ta'addanci da komi. Yau aka zo gwamnati ta ɗauki nauyin ɓangare na kiwon lahiya, Zakari.
Mafi mahimmanci.
A cikin yanayin da muke ciki da shigantakar da ƙasashen duniya suke nuna na cewa dole sai sun lalata mu ƙasa. Kaga an zo an yi yunƙuri, yau an ce an ɗauki nauyin kashi 50 ma. Duk sagon hoyi akwai ɗan malati, duk minti 1 sai an aihu. Aka ce an ɗauki wannan nauyin, Zakari. To fi sabilillahi, a nan wurin magana ta hankali ba ta san rai ba, babu mutumin da zai ce ba a kyauta ba, babu kuma mutumin da zai ce ba a abin kirki ba. Wannan ba gaskiya ba ne, saboda al'umma halin da take ciki, al'umman mu na cikin gari, sauran garuruwa yadda suke wahala. Kuma sai aka yi nazari hallau mai kyau a nan wurin. Wannan ne nazarin da aka yi mai kyau? Kaga shi kanshi wannan ya bi taimako na ɓannan ruwan da aka yi, tunda al'umma bana, kamar na gaya ma, cimaka su ta rage fannin abin da ya shafi noma. Kenan mutanen karkara su kansu za su ci amfanin wannan abin fiye da ake tsammani, Zakari. Me sai dai kuma a kula da na'urorin da babu su, ko kuma waɗanda suka lalace, ko kuma wanda suka yi kaɗan, a sayan da za a yi a tada su, wanda suka lalace a gyara, na sakewa a sake.
Sannan a sa ido su likitocin kuma duk mutumin da ya karatu, ɗan ƙasa mai kishin ƙasa, ƙasar ka ta baka dama ka yi karatu, baka sayi ba bic, baka sayi su rabin da suke wani aikin, ba wanda ya sayi bic, ba wanda ya sayi kaye a lokacin da su suke karatun suka zama haka ko. To wani abu ya huto, to ya kamata su ma su sa kishin ƙasa, su gwada lalle lalle suna tare da al'umma, su tsaya tsayin daka su bi wannan al'amari da aka yi. Ita kuma gwamnati fatan da za mu yi kar ta kasa, ka Allah sa ta kasa a yi wannan abu wanda zai kama mutane sauƙi. Wannan abu ne mai muhimmanci, abu ne mai kyau fannin kiwon lafiya, abu ne wanda yake da muhimmanci. Mun jinjina musu kuma mun gode musu kuma Allah saka musu da alheri. Duk gwamnatin da ka sani wanda za ta yi irin wannan tsarin, babu za a talaka ya mance ta har abada. Kuma duk gwamnatin za ta yi irin wannan tsarin, babu yadda talaka ya ce za ta zalunce shi. Dama shi talaka ne mai so sauƙi ne yake nema a rayuwar shi. Inda hanyar sauƙi a mishi sauƙi, inda kuma ake ganin a'a saukin ba zai samu ba, sai a kwatanta mai me yasa ba zai samu ba. Haka ne ta da al'umma, haka ne ta da hankalin kowace irin al'umma ta duniya.
Misali, wannan kila matakin da aka ɗauka zai yi tasiri sosai a cikin manya-manyan birane inda ana sa ido sosai, akwai ƙungiyoyi waɗanda idan ba a yi daidai ba zancen na kai a gare su su hito su fallasa. Ina ga su waɗanda mazamna karkara, yadda za a sa ido kuma a bi sau da ƙafa da ganin cewa su ma sun ci moriyar, ba abin kawai ya tsaya masu cin moriyar abin ya kasance kawai cikin manyan birane kawai ne ba.
Lalle daidai sai Allah, kuma ba mai iya gaba ɗaya halau sai Allah. To amma ka sa kanka zakari, karkarin nan mu da su muke kwana, da su muke tashi, ba dan muna cikin nan wurin ba. Bari a fara tafiyar da abin, mu mu bayan abin mu ji ina ne ke da matsala take, da wanda ya kawo matsala da su shugabannin sun shiga uku, za mu tada mishi kai ba da kai. Duk mutumin da bai adalci, mu a shirye muke mu yaƙe shi, mu tsora zalimi in ma daga ina fito. Mu ba gudu mu je mu ce ma gwamnati ko ta ba mu kuɗi mu ɗinka riga ko mu siya wani ba. Mu tunaninmu da lissafin mu hakkumu me sauƙi, me adalci, me ya kamata ma al'umma. Bari a fara aikin, wasu su kawo cikas, muna nan. Ai ba dole ba ne su ƙungiyoyin, ai wasu daga nan musamman ko ina. Mu karkarin tare muke da su, duk awa ɗaya muna tare da karkaru, muna bin abin da ake yi. Da an samu wata kwana, ina ne gari kaza, wuri kaza, in doktor ne, in wani ne ya shiga matsala, tunda in bai gyara ba to tana za a yi ba har aikin shi yana iya rasa, tunda mu ba bari shi ba za mu yi. A wace hujja an kawo sauƙi ba kai ka Allah ya kawo kuma ka ce a'a ba ka ba, to kar ka bi shi kenan. Muna nan zakari, a lokacin ne yazo, tunda magana adalci ake, magana sauƙi ake. Nace maka ya ƙasar da makirci da lalata aka shirya mu a watsa mu, yau muka zo muka ƙetare albashi tsawon shekara guda zakari, ruwa ya watsa mu abin da muka noma, kuma yanzu a ce an kawo taimako ko kuma an kawo sauƙi na fannin lahiya, wani ya ka cikas ɗan adam mai numfashi, bai yiwa, bai yiwa zakari. Wani zance ne daban. In ko mutum ya fara, to ita gwamnati dole ta ɗauki hukunci a kan kowane ne. A yana marin gawa don mai rai ya san inda ya shiga ko. To nan ne aka zo wannan tsarin, duk mutumin da ka ga ya yi shi, to mu a wurin mu duk ɗaya ne da shi da waɗannan turawa wanda ba su ƙaunar ƙasar nan. Duk mutumin da zai kawo cikas a cikin wannan tsarin, to a gaskiya fi sabilillahi, da shi da Macron da duk wani makiyin ƙasar nan, mu tattara su za mu yi musu kwando guda kura zakari.
Kasan wannan matakin da gwamnati ta ɗauka ta ɓangaren kiwon lafiya, kila akwai waɗanda ba su fahimce shi ba, suna tunanin tun daga radda gwamnati ta ce abin zai ta ɗauki wannan matakin, suke ganin abin sa yake da kaga gidan likita za ka ga matakin ya fara aiki. Alhali kuma an ce wannan matakin zai fara aiki ne daga ranar 1 ga watan gobe, watan 1 ga watan Satumba. Kasan wani bi mutane sai su riƙa sa rudani cikin abubuwan, ko kuma an sani ana son ne a siyasantar da abu, a rudar da mutane.
Yanzu ai ita gwamnatin na ji ya tana da cellule ta communication ko? Ai tana da hukuma wadda take kai labari nesa. Ya me aikin ta ita? Me aikin ta ita wannan cellule ɗin ta communication? Wannan aikin ta ne. Aikin ta ne ba dare ba rana ta kai sako ko ina. Sannan akwai radiyoyika na karkara karkara, ai a yi saƙon a tura musu su rinka sawa mana. Ai saƙo bai da yin wahala. A tsara saƙon na jawo hankalin mutane da waye kan mutanen, a tura kowane radiyon karkara a sa lokacin da ya kamata a sa, in so al'umma ta ji wannan al'amari da gwamnati ta yi lokaci kaza ne za a fara shi.
Lokaci ka ai ba da an ce ba za a yi, ba ƙaramin kuɗi ba ne wannan aikin, ba fa ƙaramin kuɗi ba ne, ba fa kuɗi ba ne na wasa, Zakari. Kenan ba abu ne za a ce gobe kuma a fara shi gobe, wannan ba zance ba ne. Dole za a jira yau duka saura kwana nawa watan ya mutu? Yau muna wajen 24 ko? Kenan rana to ke karewa, ba 31 ba ne? Kenan wani sati ɗaya, kai da ka shekara kusan 12 ana ma bala'i, ka kasa haƙurin sati ɗaya. Shekara 12 aka ana mun jaraba a ƙasar nan, ana sai da mu banza da ana wawure mu dukiya, ana gaya mu maganganun da aka ga dama. Yanzu aka zo aka ce a ga kayan ku kuma ga abin da za a muku da kayan. Yo kuma ai wannan abu ne wanda yake da kyau, ko da wata 2 ne mu a wurin mu kusa ne. Abin da muke so a fara kawai, in an hudi a aikata, mu da an fara zance a kare.
Kenan dai maganan nan da ake yi na cewa Nijar matalauciyar ƙasa ce, ita ce kurtala a sahun ƙasashe na duniya, dukkan maganganu ne kuma yaudara ce irin ta 'yan siyasa ake karanta mutane a shekarun baya. Kenan Nijar tana iya ɗaukar nauyin waɗansu abubuwa na rayuwar al'ummata ba tare da ta jira waɗansu ƙasashe na duniya ba.
Eh, Zakari, da Tanja ya zo mulki ya isko rashin biyan albashi na wata 9.
Kuma bai talmani.
Wata 9.
Jika nawa ne ma?
Wannan kuma ya zamanto bashin da 'yan kasuwa ma suke bin ƙasar ya kai kuɗin albashin na wata 9. Bai da gona kuɗi a mainin surwa. A ƙarshe aka riƙa cige ina ne bin ma gwamnatin bashi aka rasa. Ya ne aka yi? Ina ya tahi ya nemo kuɗin? Ai da fari da ya zo ciyayi ƙasarmu tana da arziki, bai iya zuwa neman kuɗi. Aka sa aka tada wani surkullen siyasa, ya ce zai ma mutane azaba, ya ce zai amci, zai matsa talakawa. Wa aka matsawa? A yanzu a matsayin shi na tsohon shugaban ƙasa wanda ya rasu, shekaran jiya aka zo raba wani abu na yabo a nan da shugaban ƙasa, da aka ba Cani, aka ba shugaban Mali, aka ba na Burkina Faso, sai aka ba Tanja. Yana lahira aka ba shi takarda ta yabo, yana mace. Akwai masu ran aiwa ba su. Ina ya je nemo kuɗi? Bai da gona kuɗi a mai tsari ne. Ƙasar mu ba talaka ba ne, mu zancen banza ne. Idan muka riƙe, Zakari, kaga idan muka riƙe, mutane suka fara hangen me za su samu. Wannan turan sai sun zo nan suna leburanci, me gare su? Ba su da komi. Ƙarya ce suke, yaudara ce. Masu mulki ne suke ɗorawa a lulluɓe arzikin, a rihe mu dole don a mu ci gaba da talauci da wahala, don a ci gaba da yadda ake abin ya mulki mai yadda ake so. Yau na ji mu ne kuta mun kore suka ki tahiya, mun kore su sun ki tahiya. Ai ga shari na suna kirkirawa na su komo. Wannan kashe-kashen sarakunan tsari ne na su komo. So suke yanzu shikenan mutane su ce ana kashe sarakuna, talakawa su ɗauki makamai a fara bige-bige da wa'incan, su kawo wannan sojojin na Majalisar Ɗinkin Duniya Najeriya su jibge su a Najeriya, don su riƙa nazarin wa'annan ƙasashen namu guda uku. Shi ne wannan tsarin bisan shi ne, shi ne suka fara wannan kashe sarakunan don a juya talakawa su ɗauki makamai, ko kuma su ce a Hulani ne, ko kuma abu su yarba ana kashe musu sarakuna, su faɗa su. Shikenan a kawo sojojin Majalisar Ɗinkin Duniya nan Najeriya a aje, su riƙa leƙo mu daga taga. Duka shari ne, tsari ne. Ya ko muna kuta muka kore su, su su ba mu mana. Ai ba dole ba ne. Ga ruwa ya ci mu, ai ba mu je wurin su ba ne mun taimako ko. Ya to shikenan, bakin mu da mu da su, in dai taimako ne sadaka, ba hulɗa ta ƙasa da ƙasa ba, mun yahe su ba wani su sha mu lahiya, mu ci gaba da al'amarin. Mun fi su arziki, sun sani, sun fi kowa sani. Ba mu samu shugabanci ba. Idan muka samu shugabanci, mu kuma al'umma muka riƙe muka jure, sai ka ga talaka a nan ana ɗora mai kaya ba gamu nasara, sai ka ga nasara a nan yana mu leburanci. Su ɗin su ɗin Zakari, menene muka rasa? Rana ce ban mu, ko ruwa ne ban mu, ko kuma ruwa ne ban mu, ko kuma matasa ne ban mu? Jagoranci ne ba mu samu ba. Idan muka samu jagoranci na gari wanda yake kwatanta adalci, to kowa yana iya yunkuri ya tahi a yi sahu guda mu hudda ƙasar mu daga cikin hali. Ai ba wani ba ne, shekarun jiya mutane suke miƙewa saka da kana zamana baka da korla, ko kuma kai wajen wata guda baka da ko jika 5, haka kawai a bugo jarida, wani ya saci miliyar 2, wani ya saci miliyar 3, kuma ga a sahun sallah ya ana ba shi wuri. To kai ina kishin ƙasa a nan wurin? Duk ranka ya ɓaci tun da ƙasar ce ta koma, ko kuma a waye gari ka ga manyan mutane a tsohon gidan ɓarawo sun tsuguna wasu na jiran su ya waye ya fito.
To da haka ya gina ƙasa. To amma idan ana kwatanta adalci irin wannan, talaka a shirye ke kare ƙasar shi, talaka a shirye ke tashi yin yunkuri ta yadda ƙasar shi za ta yi tsaye bisa ƙafafunta. Duk ba wani abu ya lalata mu ƙasa ai, da in kuka tashi ku da kuke kishin ƙasa, kuke fatan ƙasar ta yi, ba ku da kurla ha kurin sai a goro muku mutum gashi ya saci dukiyar ku, ko ka ga mutum ya tada gida, shi ba fir'auna ba, shi ba masubude ba, shi ba musulmi, shi ba kafiri, kurin ya warci gida fa ya kera beni na huta daga hankali, kuma ka same shi a gidan ba su wuce su uku ba. Duk gidaje na bakin ciki an sace kuɗin mu, an yi gidaje na bakin ciki ga sunan wanda ko an amshe su ba mai sayan su.
Rika gidan ma ya zama gida.
Gidan tauto ne, gidan tauto ne, bai da amfani. In aka ce ka saye shi, babu ɗan kasuwa da zai saye shi, tunda ba ka iya riƙe shi ba, ka iya rayuwa a cikin shi ba. To ko amshe shi me za a yi shi? Kaga wani bakin ciki ne.
Gaskiya.
To wannan abin aka kashe shi, aka fasa shi, shikenan talaka, gwamnati ya cika ma dala 2, wani abin dala 2 ne ke ka Allah uku, gwamnati ya cika ma aljihu, ne kake jira?
Ya yi ma sauƙi.
Dole za ka tashi ka riƙe ka kama a ce da ƙasa ka gaba mana.
Mun gode, Malam Sumaila. Masu kallonmu da sauraro, da muka zo ƙarshen shirin namu na watan Waiwaye Adon Tafiya. Kamar da kuke gani, lambar na mainita na gidauniyar ta Waiwaye ne da aka buɗe ga ku masu kallo da kuma bibiyar shirin a duk inda kuke a faɗin duniya. A madadin baƙonmu na mako, Malam Sumaila Ahmadu, da kuma malam.